Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin A Babban Gida, kashi na 29. Ya mutu ko? Shi kenan, ni ma wallahi binsa zan yi, me zan yi a duniyar babu shi? Ka faɗa min, doctor. Ya idasa yana jan ƙarshen sunan, hawaye yana bin kuncinsa. Cike da ƙarfin hali Dr. Arkam ya furta, "Calm down, Khalil. Umar is in need of your prayer now. So stop crying and pray for him. Let's get him to hospital now. There's need for a thorough assessment and intervention. Fatanmu Allah ya sa ya tashi." Ya idasa cikin kwaɓaɓɓiyar Hausarsa. Da sauri Dr. Arkam ya yi dialing emergency number. In 3 minutes time, ambulance ta iso bakin apartment ɗin nasu. Da taimakon ambulance, kwamiti ɗin guda biyu suka ɗaga Yaya Sadauki wanda ke a halin rayuwa ko mutuwa. Sannan motar ta tashi cikin wani irin matsanancin sauri. On the other hand, Dr. Arkam is wishing for life rather than death to his patient. Yana fatan conclusion nasa na cewar he is dead ya zama ba haka ba. This time around, so da kuma fata yake wani ya yi proving nasa wrong. A ɓangaren ya Khalil, shi baya ma cikin hankalinsa. Surutai kawai yake yana faɗin, "Wallahi dude, baka isa ka tafi ka bar ni ba, sai dai mu tafi tare, ni ma mutuwar zan yi wallahi. Ni Khalil ba komai bane in babu kai, Sadauki. Shi kenan sun ci galaba kanmu kenan idan da gaske za mu bar musu duniyar? Don Allah ka tashi, man." Sai kuma ya fashe da matsanancin kuka kamar wani jariri. Cike da tausayawa suke kallon wannan bawan Allah. Duk da cewa ba su san me ya Khalil ɗin ke faɗi ba, don ya yi maganar ne cikin harshen Hausa, amma sun fahimci yana cikin matsananciyar firgici da kuma damuwa. A daidai nan suka iso gate ɗin hospital ɗin. Ambulance na tsayawa ma'aikatan suka matso kusa. Da sauri Dr. Arkam ya furta, "Wani ya taho da stretcher." Ana kawo stretcher, aka ɗaura gangar jikin ya Sadauki da ke sake. Kallo ɗaya mai hankali zai iya tabbatar cewa babu numfashi a tattare da shi. Da sauri kuma aka tura stretcher ɗin zuwa cikin asibitin. Directly A&E ward suka wuce da shi. Nan likitoci, malaman jinya da sauran ma'aikatan da ke da ruwa da tsaki cikin kula da lafiyar majinyaci suka taru. Abun ba a cewa komai. Shi dai ya Khalil ya zama kamar wani mahaukaci. Idanunsa duk sun faɗa kamar wanda ya yi sati yana jinya. Haka fuskarsa ta koma ja abunka da farin mutum. Dr. Arkam kanshi baya cikin hayyacinsa, shi yasa ya yanke shawarar ƙin shiga room ɗin, don a firgice yake da al'amarin patient ɗin nasa. Kafaɗar ya Khalil ya dafa, cikin harshen Turanci ya ce, "Kai haƙuri Khalil, mu yi masa addu'a shi ne kawai, ka daina kukan haka kaji?" Kamar wani dolo haka ya gyaɗa kai. A reception ɗin suka zauna, ganin tsayuwar ba inda za ta kai su. Cikin zuciyoyinsu kuwa suna addu'ar Allah ya bawa ya Sadauki lafiya. Nigeria, Abacha Estate, morning, 7 o'clock. Tun bayan sallar asuba, Hajjaji ta saka Zara ta koma bacci, wai ta huta da kyau. Ƙarar bedside clock ɗin da ta buga ƙarfe 7 ya tayar da ita. Ɗauke da addu'ar bacci a bakinta ta farka. Tsawon mintuna 5 kafin nan ta miƙe tana mai sauka daga kan bed ɗin. Toilet ta nufa ta yi wanka. Fitowar ta ya daidai da shigowar Hajjati, wacce ta shigo da niyyar tayar da Zara. Murmushi ɗauke a fuskarta, take kallon jikar tata cike da so da kuma ƙauna. Ita ma Zara sai ta tsinci kanta da mayarwa Hajjati martanin murmushin. Tsawon wasu daƙiƙu, kamar wacce aka zabura, Hajjati ta nufe ta, ba tare da duba cewa daga wanka take ba ta rungume ta. Wani bond ne ya ƙara ƙulluwa. Cike da farin ciki har haƙwaranta na fitowa ta furta, "Barka da safiya kakata, fatan darenki ya kasance mai daɗi." Cikin sakin fuska Hajjati ta amsa mata da, "Eh jikata, ya darenki?" Ta tambaya tana sakin Zaran. "Lafiya lau Hajjati, hakan ta kasance ne da bacci a kusa da ke." Wani irin murmushi Hajjati ta yi jin kalaman Zara. "Yauwa Zara, ga can kaya na sa Ruƙayya ta duba miki cikin kayayyakin Nasirin. An jima bayan kin yi breakfast, akwai family meeting da Alhaji Baba ya yi magana a kai jiya. Yanzu ki shirya ki fito ki karya." "To Hajjati, na gode." Ta ba ta amsa tana ƙarasawa zuwa wurin Ghana must go nata. Alhamdulillah ta furta, Bayan ta zuge ganin wata doguwar rigar Bibalo da ta taho da ita. Cike da kuzari ta shirya, zuciyarta tas kamar farin wata. Tana gama shiryawa ta fito, ta tarar da su Hajjati zaune kan dining ɗin. Da ido ta bi su don ganin su waye. Alhaji Baba ne, sai Hajjati, sai kuma ya Awwab. Ta gane fuskarsa sosai. A hankali ta fara takawa zuwa dining area ɗin. Da sallama a bakinta ta ƙarasa tana sunkuyar da kai ƙasa. Barka da safiya, Alhaji Baba. Fuska sake ya amsa mata da barka Zara'u, kin tashi kenan. Murmushi kawai Zara ke saki har lokacin kanta ƙasa. Ya kuma kwanan baƙunta? Alhamdulillah. Masha Allah, haka ake so. Matso kusa da kujerata ki zauna, tunda jiya Hajjatinki ta ɗauke ki. Matso nan. Alhaji Baba ya faɗa yana nuna mata kujerar da ke gefenta. A'a Alhaji Baba, yaushe kuma za ta zauna kusa da tsoho? Kin ga ƙanwata, zo kusa da ɗan uwanki. Ya Awwab da ke kallon Zara yana murmushi ya faɗa. A seat for you, sister. Hajjati kam kasa magana ta yi ganin ikon Allah. Don ƙwalonsa Alhaji Baba ya yi yana gyara zaman farin gilashinsa wanda ke ƙara wa idonsa ƙarfi. Kafin ya ce, "Ungonan, na ce ungonan Muhammadu. Kai Awwabu, ina nuna wa jikata wurin zama shine zaka nuna mata wani daban?" Kwaɓe fuskarsa ya yi kamar zai yi kuka har sai da ya kusa saka Zara dariya. Kai Alhaji Baba, don kawai na nuna wa ‘'yar uwata wurin zama shine? To in ban nuna mata ba, wa zai nuna mata? Usmanu ne, na ce Usmanu ne zai nuna mata. Kai Awwabu, ka fita idona na rufe fa. Dariya ya Awwab ɗin yayi yana faɗin, "Calm down, my only grandpa." Hararsa Alhaji Baba yayi yana faɗin, za ka yi bayani ne, bar dai dodonku ya dawo, ko na huta da zuwanku nan kuna caja min kai. Ita dai Zara kamar status haka ta tsaya kallon su, sun matuƙar burge ta, musamman yadda ya Awwab ɗin ke tsokalo Alhaji Baba, ga kuma yadda yake ƙoƙarin janta a jiki. Muryar Hajjati da ta dafa ta ne ya sa ta dawo daga duniyar tunanin. Kin ga Zara'u, kada ki biye wa surutun waɗannan, don sai kanki yayi ciwo. Ki samu ki karya ki je ki shiryo, zuwa 8:30 kowa zai hallara. Murmushi ta yi cike da jin kunya ta zauna a gefen Alhaji Baba. Ɗago ido Alhaji Baban ya yi yana duban side ɗin Awwab. Sai aka ci sa'a ya ɗago suka haɗa ido. Fuska kwaɓe ya Awwab ke kallon Alhaji Baba, shi kuma Alhaji Baba sai ya ɗan zaro idanuwansa alamar ya ka gani. Hajjati, kin gan shi ko? Allah wannan mijin naki ni ya takura min. Murmushi kawai Hajjati ta yi tana serving Alhaji Baba, sai kuma ta ɗago ta dubi Awwab ɗin da in ka kalle shi zaka ce ƙaramin yaro ne, yadda ya yi da fuskarsa zai matuƙar baka dariya. Ku kuka fi kusa, an jima kaɗan za ku haɗe kai. Ta ƙarasa tana tura wa ya Awwab ɗin plate. Cike da natsuwa tare da bismillah suka fara cin abincin hankalinsu kwance. Baka jin komai sai ƙarar spoons da ke colliding da plate. Tsawon wasu daƙiƙu har suka gama ci. Kamar yadda ta ga ya Awwab ya goge bakinsa, ita ma ta goge nata da tissue, sannan ta furta alhamdulillah. Bayan an gama breakfast, babu wanda ya tashi ciki, sai ma wata 'yar hirar da suka tayar. Ita dai Zara murmushi ne nata idan an yi abin da ya burge ta, idan kuma abin dariya ne sai ta sunkuyar da kanta ƙasa tana rufe bakinta. Da misalin ƙarfe 7:40 suka miƙe, kowa ya yi nasa sashen don fara shirin zuwa family hall saboda taron da za a yi na family. Duk wani ɗa da ke da alaƙa da gidan kowa ya san da meeting ɗin, saboda daren jiya ya Awwab da ya Taj sun yi magana a WhatsApp group na family. Nan fa group ya ɓarke da hira, ca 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 kawai kake ji. Kowa so yake ya ji takamaimai dalilin wannan unexpected meeting da za a yi, because it is unusual a yi meeting irin haka a family, babu wani abu da ya faru. Bauchi. A ɓangaren Bibalo, jiki ya yi sauƙi, sai dai mu ce alhamdulillah, lafiya ta samu. Surutun da take yi duk ta daina su, hakan ya yi wa Baba Amarya daɗi sosai. Sai dai babbar damuwarta shine rashin ganin Zara a gidan. Duk inda ta yi tunanin a ina iyayen uwarta suke ta rasa, don bata san wacce jiha suke ba. Tun tana neman ta a hankali har ranta ya fara ɓaci. Ta kuma ƙudiri aniyar nemo Zara duk inda take. Alwashinta dar yake, ba za ta taɓa bari Zara ta yi rayuwa mai kyau ba, kamar yadda uwarta ta yi wulaƙantacciyar rayuwa. A nata tunanin ita ma Zara ita ma za ta ɗanɗana. Ba ta ko tunanin illar hakan, duk irin yadda Bibalo ta wahalta, gashi kuma babu biyan buƙata.
Kawu ma dai nasa ɓangaren babu sauƙi. Cikin kwana biyun nan mugayen mafarkai yake yi da mama. To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a daidai nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.